Sunana Anisa Baffa Salanta. Na kasance mace mai burin shahara a kasuwancin zamani. Duk abin da na sa a gaba sai na kai ga gaci nake tsayawa. Hakan bai yi wa babban yaron mahaifina daɗi ba. Bayan na karɓe ragamar harkar kamfanonin mahaifina.
Baki gaya mun zaki zo da wuri ba ai.
Ba na son takura maka ne, shi yasa ne sammako na zo. I just wanted to surprise you.
Awesome. Bismillah, ga wajen zama.
From now henceforth, wannan kujerar ita ce tawa.
Ban gane ba, is this some form of joke or something?
Me ka gani?
Ikon Allah. To, bari mu gani. Bari mu gani.
I am going to be the new managing director of this company.
Come back to your senses, Anisa. This is a man's world.
And I'm ready for it.
This is Africa.
Haba dan Allah. I totally understand this is Africa, mu 'yan arewa ne. Kowace mace burinta shine ɗakin mijinta. Ana cikin yin hakan sai mahaifinmu ya nuna mana kan cewa babban burinsa a duniya shine ya ga ɗaya daga cikinmu ya yi aure. Yayin da yayata ta zaɓi aure, ni kuma sai na riƙe harkar kasuwanci. Abba, zan so ka bani dama in fara zuwa ofis.
Anisa, me kuma zaki a ofis?
Abba, ina da ɗan abin da nake son nima in je in jarraba a ofis ɗin.
Ba na zaton za ki iya aiki a wannan gurin. Amma kuma za ki iya, ni yanzu ba shine bukatata ba. Ba na son a waye gari a ce na ƙyale yaran nan suna ta yawo ba miji ba musu aure ba. Sai zama mun abin faɗa.
Abba, maganan aure kam ai an gama. Tunda har na riga na amince cewa zan auri Audu Duduwa. An gama maganan aure kuma ko?
Kuma Abba, yanzu in ka lura zamani ya riga ya canza, komai ana amfani da kimiyya ne da fasaha, kuma Abba ina da ilimin wannan abu, don Allah ka amince min kawai.
Ban ƙi ba, kin gane? Abin da nake nusa shiki shine manyan kamfanonin da da muke takara da su yanzu sun wuce mu nesa ba kusa ba. Kin ga Alfindiki Group, kin ga Luluwai and Sons.
An samu saɓanin ra'ayi tsakanina da Audu Luluwa wanda yake shirin auren yayata. Burin shi ya fi kowa shahara yayin da ni ma abin da nake sha'awa kenan. Sai muka zo muka shiga cikin wata sarƙaƙiya wanda dukkaninmu ba wanda ya san yaya za a ƙare. Ku saurare mu a Alaƙa Season 5 domin ganin yadda za ta ƙare.
Anisa, ya kamata ki gane wannan kujerar tana da buƙatar experience.
Ai yanzu sabon yankan rake su ke canza akalar kasuwanci a duniya.
Ban ji daɗin abin da kika aikata mu. A gaban ma'aikata na, makaskanta na, what kind of embarrassment is this?
Kamar yadda mahaifina ya shafa tsawon shekaru baya jin daɗin yadda al'amura suke tafiya a kamfanin nan.
So duk abin da nake yi ba appreciated, ruwa da iska, ina iyakacin ƙoƙarina domin ga cewa wannan kamfani ya kai gaci.
Let's just say your effort wasn't enough.
Haka kika ce?
Me kake son in ce maka? Idan da kana tafiyar da kamfanin nan yadda ya kamata, ai da ba za mu tafka asarar da muka tafka ba. Just be ready because I'm just getting started. Za ka ga canji kala-kala a cikin kamfanin.